Siyasa a cikin gidanka ma da 'ya'yanka da matarka, akwai gaɓar da za ta zo sai ka yi siyasa. Saboda haka, don Allah don Annabi, yadda ake kallon mu kaman waɗansu da ba su san ciwon kansu ba ko kuma jahilai, Bafulatani ba jahili ba ne. Har kullum muka zauna da Sultan yana gargaɗin mu da wannan. Duk inda za ka samu shahararren malami ko basarake ya shahara, za ka same shi Bafulatani ne. Saboda haka, don Allah mu riƙe wannan kambu, mu mai da kanmu mu ɗin nan mu ne ake koyo daga gare mu na harkar ilimi. Kuma a cikin wannan gaɓar zan daɗa roƙonku, 'yan uwana, mu dubi Allah a kan harkar ilimin 'ya'yanmu. Ba ina suka ba akan maganar noma, amma dubi karatun Allah. Ba inda za ka je kilomita 5 a gwamnatocin nan namu masu adalci a ce babu makarantar boko. A rediyo kwanan nan kun ji dai a ƙasar Rimin Gado da Warawa, akwai garurrukan da shekara kusan 100 ko 200 babu yaron da ya gama sakandare ko yarinya, abin kaito. To yanzu za a gina musu makarantu wannan gaɓar. Ba inda za ka yi tafiya kilomita 5 babu makaranta. Don Allah don Annabi, ku sa 'ya'yanku inda ɗan Inyamuri ko Bakatafe ko Bayarabe ko Bahaushe ko ma wani iri ne yake zuwa makaranta, ka kai ɗanka wannan makarantar, domin a nan ma wani ilimi ne zai ɗauka. Wannan tamu ta nomadic ɗin nan, da yawa yaran da suka je suka yi karatu, kila daga firamare, ba za ka samu sakandaren da za ka je karatun Fulatanci ba. Idan ya gama sakandare, ba za ka samu wanda zai ci gaba wanda za a je Fulatancin nan ba ko ina da ko ina. Ƙalubale ne a gare mu. Ku yi nazari ko da kun tafi gida akan wannan kalmar da na gaya muku, ba ina suka ba ne. Sannan 'ya'yan namu kuma, saboda gani yake yi ya samu wata hanyar da zai je aikin gwamnati, alhali karatun bai kai ba inda zai je samu wannan aiki. Wanda ma suka yi jami'o'i ga su nan babu aikin. A tsaya a koyi kasuwancin, a tsaya a koyi noma da kiwo, shine za a tsira da shi. To don Allah don Annabi, 'yan uwana, mu canja salo akan harkar maganar makarantar 'ya'yanmu, don Allah. Na biyu, shugabannin ƙananan hukumomi, muna jan kunnen ku. Wannan ƙungiya ta Miyetti Allah, darajarta ta wuce duk inda kuke zatanta. Kuma Miyetti Allah ne yanzu daga kusan shekara 15 ko 16 ta ɗauko tsari na canja shugabanci. Idan kana shugaba ka shekara 4, dole a samu canji. Idan ka shekara 8, ya kyautu a ce ka haƙura ka ba wani shi ma ya ɗana. Amma sauran ƙungiyoyin nan dukkan nan rantsuwa ba zan yi kafara ba, ba sa yin zaɓe. Duk wanda yake shugaba shine shugaba, shine har abada ɗan dingai, sai dai in mutuwa yayi, kamar gidan sarauta. Ko a sarauta yau gashi nan ana canji muna kallo. Saboda haka duk wanda ya ɗauki ƙafarsa ya tafi kiran wata ƙungiya wanda ba Miyetti Allah ba, wallahi kunnenmu sun fi 100, za mu ji labari. To kada mutum ya ce mun yaudare shi ko mun cuce shi. A yanzu dai na san wanda kuke cikin wannan ɗakin kun yarda da cewa a Miyetti Allah an samu canjin shugabanci. Kuma dama ko dai zaɓe ko masalaha, an yarda da wannan. Wanda Sultan yakan gargaɗe mu ma, don Allah kan mu zama 'yan siyasa, a zo a yi layi Bafulatani, saboda wannan riƙe gabanmu da aka sani. Ka ce wannan bakka son sa, wannan kake so, sai ka kun ƙulla gaba har 'ya'yayenku. An yarda da masalaha, an yi masalaha wanda gwamnati ce uwar ubanmu, mun yarda da ita, mu 'ya'yanta ne, mun yarda da abin da ta yi mana, an yi shugabanci. Amma a yanzu ana neman canja salo, ya zama ƙila shugabanni guda biyu ne ko uku. To abin da ba mu yarda da shi ba. Kuma ko mu saman shi ya saka ake kowane jiha tana da wakili da yake ɗaukan labari a ce ga abin da yake faruwa, wanda ko babu harkar wayan nan a yau ta karaɗe ko ina, duk abin da yake faruwa yana tafiya. To wallahi mutum ya ɗauki kafarsa ya tafi ko Gan Allah ko Kautal Hore ko Fulden ko wata wacece ma, to ya san ya bar Miyetti Allah. Babu maganar raba kafa. Taura biyu ba ta haɗuwa a baki. Muna jan kunne duk wanda zai kira ku akan harkar wata ƙungiya Ga shugabanninku nan a zaune na jiha, ku shawarce su. Muna son wannan alaƙar wanda da mun haɗa ta, ganin akwai rainin hankali, shi ya saka ma muka ce Miyetti Allah ta fita daga cikin coalition, ba ma ciki. A national, shugabanmu na ƙasa shine shugaban coalition, amma kowane jiha tana da damanta ta yadda ta shiga coalition ko kar ta shiga. Kun san dai Miyetti Allah ne kaɗai take da shugabanci 44 local government. Ku da sanin kanku ne, ga ku wakilai ne daga local government. Sauran ƙungiyoyin suna da wannan shugabancin? To shikenan, an yi coalition, Miyetti Allah ba ta da shugaba, ba ta da sakatare, ba ta da ma'aji, ba ta da mataimakin shugaba. Sai a ce ita kawai sai ta shigo ta zauna don a zo a yi amfani da ku, a je a biya buƙata. Ku kun yarda da haka? To dan Allah dan Annabi ina roƙonku, ku tsaya tsayin daka, ku ba ma shugabancin ku haɗin kai. Idan har da ciki waɗanda suke ganin akwai wani abu da ba a musu adalci ba, ba maganan ka kira waya an yi kaza ko kaza ake yi, rubuto takarda, zo danƙa wa sakatare, zai samu shugabansa, za a kira shugabanni, za su zo su zauna a samu gyara. Don Allah don Annabi mu zama masu amana, mu zama mun san menene muke yi. Kuma akwai harkar da ake ta sukan mu da ita akan maganan a daidaita sahu, wanda dukkan ku nan kun san wannan magana. A daidaita sahun nan har Neja aka kira mu meeting, muka je, aka zo shugabannin kamfanin suka mana talla, aka ce shugaban ƙasa ya yarda zai ba da adaidaita sahun nan ƙungiyoyin Fulani da ƙungiyoyin 'yan adaidaita sahu na Najeriya na kowane jiha. Mu je mu karɓi fom ɗin nan, mu je mu siyarwa mutanenmu. Har ma aka mana wani ihsani da muka ji daɗin su, na miƙe a fage social welfare na sanar muku da wannan magana cewa a daidaita sahu na shugaban ƙasa ya siye shi akan miliyan 3, amma kai da zaka karɓa zaka biya miliyan 1.5. An yi haka ko? Muka yadda bawan Allah nan ofis ɗinsu na human right, ofis ɗinmu, ni ma ina cikinta. Muka ce a kai aikin nan a nan wurin, duk wanda ya zo nan wurin, in dai ya sayi wannan keke NAPEP na adaidaita sahu, a wannan ofis ɗin a Jambulo ya je ya saya. Haka ne ko? Yan adaidaita sahu su ma sun karɓa sun sayar. Amma alhamdulillah, Miyetti Allah jihohi shida ne suka karɓi wannan harkar adaidaita sahun nan. Ragowar duk da aka ba su fom, jihohin Arewa 19 an ba mu fom 400. Ragowar 100 har yau suna nan a ajiye saboda gudun irin wannan. Sauran jihohi sun sayar da fom ɗinsu a kan 20,000 20,000, wasu 25, wasu 15,000. Yan keke NAPEP, yan adaidaita sahu sun sai da fom ɗinsu wasu 50 50, wasu 60, wasu 100, wasu 150. Ganin me za a amfana. To ba irin ƙalubalen da ban ji ba, da za a kai mu kotu, za a kai mu anti-corruption, za a kai mu EFCC, duka na ji wannan, ina toshe kunne. To yanzu tura ta kai bango. Mun je ido da ido, mun da shi da sahu an tara shi yana nan, har an siyarwa Nijar waɗansu, har an siyarwa Kotono waɗansu. A yanzu akwai su a ƙasa sun kusa miliyan 1. Amma kun san harkar siyasa. Maybe an ajiye abin nan ana so a yi campaign da shi 2027 ne? A'a, wace manufa ce? Mu yanzu mun yi takarda, ko dai a bamu keke NAPEP ko a bamu kuɗi. Amma duk da haka, da haka ku yi haƙuri akan wannan keke NAPEP, kuma duk wanda aka ba ma keke NAPEP, mun san ya biya kuɗin ID card na Miyetti Allah. At least muna da kusan mutum 300 kenan da 20 ko? Wanda waɗannan sun biya ID card ɗinsu. To ragowa waɗanda suke da buƙatar ID card ko daga wani ɓangare ne, a yi haƙuri. Ita national ta turo wa da shi shugaba takarda na maganar batun ID card. Za a turo ID card. Matsalolin da muke ciki da shi, ID card yana da hatsari ba ƙarami ba. Saboda a yanzu yanda ake samun criminal kuma ko ina ana ce Bafulatani ne. Saboda haka ID card ɗin Miyetti Allah ba sake yake hakan nan kara zube ba. Akwai serial number da kowace jiha, serial number nan shi zai bambanta da shi. Abu ya tashi ka je wata jiha abu ya faru, ina ID card ɗinka gashi. In aka kira Miyetti Allah za su ce wannan ba nasu ba ne. Dole a samu ƙalubale. Saboda haka ina roƙonku ku ba da haɗin kai, za a tsaya tsayin daka, wanda ba da daɗewa ba za a kira meeting na national, za mu zauna, za a raba kowane zone In Allah ya taimake mu ma, mu nan Kano mu samu na kwangilar da za mu yi shi, mu ne za mu yi na North West gaba ɗaya. Kun ga ko an ce tun da mu muka fi kowace jiha yawa, dole ne mu samu ta yanda za a yi kowace local government chairman ɗin da yake akwai ya zo da mutum in ma nawa ne, domin muna son a yi ID card ba wai iya maza kaɗai ba, maza da mata, kamar yadda za a yi wannan ƙidaya. A yanzu mun samu wani kuma report daban na cewa za a yi ƙidaya na shanu. Kowace local government a san yawan shanunta. Amma ina ga ga shugabannin nan a nan wurin, maganan nan sai jin ta muke a wayan tangaraho. Akwai shamomi da yawa da aka kira, wasu sun kira ni. To ba muna ƙi ba ne, amma muna son duk abin da za a yi ya zama a yi shi a bisa ga doka. In